نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da ganin damarsa ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka, wanda muke gabatar da karatun littafi na Riyadus Salihin, littafi wanda ke karantar da mu mu'amala da ladubba bisa tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Da'awati wal Irshad, da yake a cikin wannan gari na Yamai, a cikin wannan anguwa ta Cité Député San Meter, wanda kuma wannan shine darasinmu na 138 daga cikin darussan da muka yi cikin wannan littafi mai albarka a wannan rana ta Litinin, 7 ga watan Zulqa'ada, shekara 1446 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma yake 5 ga watan 5, 2025 meladiya. Allah muke roƙo ya ba mu ikon faɗin abin da yake shine daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Allah ya kare mu kada mu zamanto fitila wadda ke haska al'umma tana ƙona kanta. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai tambaya guda biyu da 'yan uwa suka turo. Na farko yana tambaya cewa idan mutum ya yi aure, menene ya kamata namiji a ce yana yi a cikin gidansa domin samun farin ciki ga iyalansa? Abubuwan da namiji ya kamata ya kasance yana yi ga iyalin shi. Yana daga cikin yadda namiji ya kamata ya mu'amalanci iyalin shi shine yawan murmushi da yawan sakin huska ma iyalin shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya ga wani sahabi yana yawan murmushi da dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in haka kake cikin iyalanka, to lalle ka samu babban rabo. Yadda kake wannan murmushi a nan, a ce gida ma haka kake yin sa tare da iyalanka, to hakika ka samu babban rabo duniya da lahira. Ana so a yawaita murmushi da sakin huska a iyali a cikin gida. Ana so ka yawaita bibitar matsalolin iyalanka, ka yawaita hira da matarka ko matanka, ka rinka jin matsalolinsu, ka rinka hira tare da su, sannan ka rinka yi musu kwalliya. Yadda ake ma mata gargaɗi cewa su yawaita ma mazajensu kwalliya, to haka shi ma namiji yi ma matarsa kwalliya domin ta gani ta ji farin ciki, shi ma ibada ne. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa yadda nake so matata ta yi mini kwalliya in ji daɗi, to haka ni ma nake yi mata kwalliya don ta kalle ni ta ji daɗi. Mu yawaita yin kwalliya, ka sa hulla, ka sa kaya masu kyawu. Mai gida, ina za a? Ka ce wallahi babu inda zani, na zamna ne dan ki kalle ni kamar da ni ma nake so ki mini kwalliya. Kaga so da yawa muke cewa mata su rinka ma mazajen su kwalliya, to sai ka iska mazan su ba sa yi.
Sai dai in ya zo gida ya kwalle da ya shi zo shi hidda hullar shi, shi hidda ya samu ta tsohuwar riga da hito da ita daga kasuwa ko da hito daga ita da wurin aiki ya sa, yana kazani. Kaga wannan bai dace ba. Ita ma tana da rai, ita ma tana son abu mai kyawu, tana son ta ji kamshi. Mu yawaita mu sa ma iyalan mu turare cikin gida, muna yi musu kwalliya, muna sanya turare, mu zamna cikin gida mu yi hira da su, mu bibici matsalolinsu, wanda haka ake so namiji ya kasance. Haka aka tambayi Aisha, yarda Allah ta kara tabbata a gare shi, annabi me yake yi idan ya kasance a cikin gida? Take cewa ya kasance yana taimakon iyalansa a cikin aikace aikacen gida. Mu yawaita yin asuwaki ga iyalanmu. Yin asuwaki, kaga yin asuwaki bancin tsabtace baki da yake ibada ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa yin asuwaki yana jawo ma mutum yardar Allah, Allah ya soka, Allah ya kaunace ka. Yin aswaki yana jawo yardar Allah kuma tsafta ne ga baki. Yau so da yawa kake samun mutumin da zai ini guda bai yi aswaki ba. Baki kamar abinci ne da kan rufe cikin kwano, aka taba shi, kabbar shi yayi ini guda, idan ka buɗe wannan abincin zaka shi yana iska mai hamami. To haka baki, kana ci ka sha, abinci na laƙame ma cikin haƙura ini guda, da ka yi magana cikin mutane sai kaga mutane ba sa son maganarka. Kuma abu ne wanda ba a faɗa ma, amma sai kana magana bakinka na tsami. Ka zo wajen matarka ba ka yi aswaki ba, ka kusance ta, sai dai ta yi haƙuri, ta yi juriya, amma ba ta jin daɗi. Wasu amarmari da suke mutuwa, wasu ƙananan abubuwa da muke renawa suke kawo wa matsala da sababin rabuwar aure. Ka yi ma matarka asuwaki, ko ba mata ba, namiji ya kasance kullum asuwaki na cikin aljihunsa. Yadda ake so mata su kasance suna yin asuwaki, ki kasance mai yin asuwaki ga ini alal aqal so 5. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba dan al'umma ta in azabtar da su ba su wahala, da na tilasta ma kowa kahin ya zo masallaci sai ya sa brush, ya sa asuwaki, ya goge bakinsa. Ko da kayi brush gida, ka nizimci yin asuwaki na itti. Mu yawaita tsabtace bakinmu, kullum muna tsabtace shi, muna goge shi, shi ke ƙara jawo mana yardar Allah. Kuma wanda kake magana da shi sai ka yana jin daɗin maganarka. Wani da ka daidaita sahu da shi, ƙoƙari kake yi a sallame sallan nan, saboda yana karatu iska bakin shi na hamami, babu daɗi. To ina ga mutumin da yake da mata, ini guda baka yi asuwaki ba, ka zo kusan matarka kana magana ko ka kusance ta. To waɗannan mu'amaloli ne da za su ƙara kawo mana farin ciki cikin gidajenmu. Kenan ga namiji, mu ma mu kasance mun sifanta da sifa mai kyawu yadda muke so mata su kasance suna mana kwalliya, suna tsaftace bakinsu, muna zama muna jin matsalolinsu. Wannan yakan kawo nishaɗi da zaman lahiya a cikin gida. Da haka maza ku yi hattara kuma. Allah na cewa wala hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Yadda kake so mata take da haƙƙi a kanka, haka ita ma tana da haƙƙi a kanka. Da haka a rinka kulawa, kowa shi ba ɗan uwansa haƙƙinsa. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Mata da yawa suna kuka, maza ba ka yin kwalliya zuwa ga matanku, ba kwa yin tsafta, ba kwa yin matsalolinsu, ba kwa hira da su. Wannan bai dace ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Allah ka datar da mu. Muna so mu ƙara wannan babi, tambaya ta gaba, sai dai yan wasu muna haƙuri, sati mai zuwa za mu zo mu ci gaba da tambayoyi. Wajen tambaya uku muke da. Yan uwa, in ba manta ba, muna karatu cikin babu fadlul hubbi fillahi. A'a, ba mu kai can ba ko? Eh, muna babu ziyarati ahlil khairi wa mujalasatihim, babin ziyarar ma'abuta alkhairi da ƙoƙari wajen zama tare da su da kuma da su da son su. Wanda satin da ya gabata mun tsaya ne hadisi na Usair ibni Amrin, hadisi na 13 cikin wannan babi, wanda za mu maimaita wannan hadisi saboda hadisan da suke baya suna da alaka da wannan hadisi, duk da mun karanta shi satin da ya gabata, amma za mu bi shi a gurguje. Malaka cewa wa an Usair ibn Amrin wa yuqalu ibn Jabir wa huwa bi dammi al-hamzati wa fatihi sin al-muhmala. Malaka cewa hadisi daga Usair dan Amrin, ana kiran shi Ibn Jabir, haka ake kiransa. Ana karanta shi bi dammi al-hamzati, ana ma hamza damma u, wa fatihi sin al-muhmala, da yi ma sinun fataha. Qala, yake cewa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya kasance iza ata alaihi amdadu ahli yamani, idan rundunoni masu bada kansu saboda Allah mutanen Yamani sun zo masa, sa'alahum, sai ya tambaye su: afikum Uwais ibn Amir? Shin cikin ku akwai wanda ake kira Uwais dan Amir? Yana tambaye su. Muka ce amdad su ne mutanen da ke zuwa su bada kansu ina ake jihadi dan su tai, suna bada kansu ga halifa amirul mu'minin, sai su zo wajensa su ce mun bada kanmu, mun sadaukar da rayuwanmu, ina ake buƙatar jihadi, ina ake buƙatar akai agaji saboda ɗaukaka addinin Allah. To in sun zo masa mutanen Yaman, sai ya ce: afikum Uwais ibn Amir? Shin cikin ku akwai Uwais dan Amir? Hatta ata ala Uwaisin, har sai da wata rana ya zo kan Uwais, yardar Allah ta ƙara tabbata gare shi, shi Umar. Faqala lahu, sai shi Umar yake ce ma Uwais: a anta Uwais ibn Amir? Shin kai ne Uwais dan Amir? Qala na'am, sai Uwais ya ce tabbata ni ne. Qala min Muradin, daga kabilar Murad, thumma min Qarnin, daga kuma cikin babbar kabila ta Qarn. Qala na'am, sai Uwais yake cewa tabbata dai haka ne. Qala fa kana bika barasun fa bara'ta minhu illa mawdi'a dirham. Shin kana da wata cuta ta albaras, cuta ta bi ma'ana zabaya, Allah ya kuɓutar da kai kan warke, illa mawdi'a dirham, sai dai tambari guda kamar tambarin dala 5 ko dala 10, dirhami shi ɗaya ma saura a cikin jikinka. Kenan wannan cuta ta zabaya, cutar da mutum baki ne sai shi koma hori-hori, da tambo nan baki nan hori nan baki cakule, an san su zabaya ko? To ita ce ake ce ma cuta ta albaras. To sai ya warke, jikin shi ya koma lahiya lau, sai dai wani dan tambo guda ya mai saura kamar tambarin dirhami, kamar dala 20 ya mai saura ko kace dala 5. Uwais ce qala na'am, haka ne ya amirul mu'minin. Qala laka walidatun, shin kana da mahaifiya? Qala na'am, tabbata haka ne. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Umar yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ya'ti alaikum Uwais ibn Amir ma amdadu ahli al-Yamani. Lalle ku sani da cewa ku sahabbai na, Uwais zai zo muku tare da runduna ta mutanen Yaman, min Muradin, daga kabila ta Murad, summa min Qarnin, daga babbar kabila su ta Qarn. Kana bihi barasun, ya kasance yana da wata cuta ta albaras, fa bari minhu illa mawdi'a dirham, Allah ya kuɓutar da shi daga wannan cuta sai dai tambari na daidai dirham. Annabi yake cewa yana ba su misalin shi, lahu walidatun huwa biha bar, yana da mahaifiya kuma yana mata biyayya, matuƙar biyayya. Law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantse da Allah to sai Allah ya kuɓutar da shi. Sai annabi yake cewa fa in istata'ata an yastaghfira laka faf'al, idan ka sami iko gare shi naka ce ya neman maka gafara daga Allah to ka aikata. Da haka sai Umar yake cewa fastaghfir li, da haka ya kai Uwais, ina neman ka ka nema mini gafara wurin Allah. Fastaghfara lahu, nan take Uwais sai nemi Allah ya gafarta ma Umar, sai Allah ya gafarta ma Umar, tunda ya kasance Allah na karɓa addu'arsa. Fa qala lahu Umar, bayan an ƙara addu'a da neman gafara, sai Umar yake ce mishi aina turidu, ina zaka, ina kan nufa yanzu, tunda ya zo Madina ne wajen wata buƙata ko wajen aikin haji. Sai Umar yake ce mishi aina turidu, ina zaka? Qala al-Kufa, sai Uwais yake cewa zan tafiya garin Kufa ne. Qala, sai Umar yake ce mai ala aktubu laka ila amiliha, shin ba zan rubuta wasiƙa ba zuwa ga gwamna na, ma'aikaci na da yake can Kufa, dan ya karrama kai, girmama kai, baka matsayi mai girma? Haka Umar yake ce mishi. Qala, sai shi Uwais yake cewa akunu fi ghabara in nasi ahabbu ilayya, in kasance cikin mutane na sahun baya waɗanda ba a san su ba, ba kowa ba, shi na fi so, ba na son a nuna ni, ba na son a kan bama ni, in kasance ba ko wanda kowa bai san ni ba cikin talakawan mutane, shi na fi so a wurina. Haka ya taye shi. Falamma kana min al'amil muqbili hajja rajulun min ashrafihim, shekara da ta sake zagayowa sai wani mai girma daga cikin mutanen Kufa ya zo wurin aikin haji a garin Makka. Min ashrafihim, yana daga cikin maɗaukaka na garin. Fawafa Umaru, sai kama Umar ziyara bayan ya ƙara aikin haji. Da Umar ya sanga daga garin da yake, garin da Uwais ya ce za shi ne. Fasa'alahu an Uwais, sai shi Umar ya tambaye shi dangane da labarin Uwais, shin ka san Uwais?
Faqala, sai ke cewa tabbata na san Uwais, taraktuhu raffal baiti qalil al mata, ina baro shi gida a dudukun ne, kayan shi ma a cicicire, kuma bai da kayan more rayuwa, mutum ne wanda yake talaka, wanda ba kowa ba. Qala, sai Umar yake bashi labarin ya san matsayin Uwais, ko wane ne Uwais a addini, a shari'a. Yake cewa sami'tu, sai Umar yake cewa ka sani na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa ya'ati alaikum Uwaisun. Annabi yake ce muna, in ji Umar, Uwaisu zai zo muku, Ibnu Amir, dan Amir, ma amdadi min ahlil Yamani, tare da runduna ta mutanen Yaman, min Muradin, daga kabila karama ta Murad, summa min Qarnin, daga kabila babba, kabila su ita ce kabilar Qarn. Kana bihi barasun, ya kasance yana da cuta, fa bara'a minhu, Allah ya warkar da shi daga wannan cuta, illa mawdi'a dirham, sai dai tambari guda yayi masa saura kamar dirham. Lahu walidatun, yana da mahaifiya, huwa biha bar, yana mata biyayya, law aqsama ala Allah la abarrahu, ta zai rantse da Allah da Allah ya kuɓutar da shi. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, idan ka samu iko ka nemar ya neman maka gafara, to ka aikata. Umar yana ba shi labarin matsayin wannan Uwais, tunda su ba su ɗaukai ba kowa ba, tunda wanda yake galibi talaka zaune, kaga bai da wani matsayi cikin mutane, kuma wanda ba wani mai kuɗi ne ba. Ka san shi mai kuɗi ko mi kahirci ne, inda yana da kuɗi, ka san dole an san yana gauri, kuma dole sai an san shi, kuma su dole sai an so shi, musamman ga mutanen banza, tunda dai yana da kuɗi ko tunda akwai kuɗi. Amma mutunan ƙwarai, komi nagartarsa, komi zaman shi mutunan ƙwarai, inda bai da kuɗi ga mutanen da ba mutanen ƙwarai ba, ai bai da wata kima ga mutane ko? Ai haka lokacin mu yake wanga lokaci ko, musamman wannan karni da yake ciki. In mai kuɗi ya kalli rana ya ce rana ga yau ba ta da haske, kuna tsammanin akwai mai cewa ba haka nan ne ba? Ja za a yi ba mamaki abin nan ne an samu kisfi na rana, za ka ƙara ma abun gishiri. To Allah ka kare mu. To shi yasa sai Uwais shi ba a san shi ba. To Umar na bashi labarin shi wannan babban da ya zo daga Kufa, Umar na bashi labarin matsayin Uwais a addini yadda Annabi ya faɗe shi. Annabi bai gan shi ba fa, Annabi bai gan shi ba, amma Annabi na ba da labarinsa. Muka ce Uwais shi tabi'i ne, tabi'i ne ba sahabi ba, saboda bai zo ya ga Annabi ba, duk da ya yi imani da Annabi, amma bai zo ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ido da ido ba, shi yasa ya kasance wasa tabi'i. To yanzu labari sai aka ba wannan shugaban labarin abin da Annabi ya faɗa dangane da matsayin Uwais. To lokacin da wannan mutumin ya dawo, sai ya zo wajen Uwais, sai ya zo wajen Uwais bayan Umar ya bashi labari kenan ya kasance ya dawo. Faƙala, lokacin da ya zo wajen Uwais, fa'ata Uwaisan, sai zo wajen Uwais bayan ya dawo gida. Faƙala, sai ce ma Uwais, istaghfir li, ka nema mini gafara nima. Kaga shi ma wannan shugaban mutumin ƙwarai ne wanda aka ba wannan labari ko, mutumin ƙwarai ne, sai dai ba san matsayin Uwaisu ba ne a shari'a, ba san matsayinsa ba. To kaga shi ma yanzu sai ya zo wajen Uwais, sai yake ce mishi fastaghfir li, dan haka ni ma ka nema mini gafara wajen na'am, yake cewa ni ma ka nema mini gafara wajen Allah. Ya zo wajen Uwais kenan. Sai Uwais yake ce mai qala, sai Uwais ya ce mishi anta ahdathu ahdan bi safarin salih, ka sani da cewa kai ne fa ka zo daga balaguro, kuma balaguro mai kyawu, balaguro na aikin hajji. Wanda ya zo aikin hajji ya dawo gida bai da zunubi ko guda wurin Allah. To kaga shi ya kamata a ce yayi ma bayan Allah addu'a, saboda shi bai da laifi, duk zunubansa Allah ya gafarta mai. Kaga tawadu na Uwais ko akwai tawadu, duk da cewa ya san matsayinsa wurin Allah yadda Annabi ya ba da labari. Amma kaga da wannan bawan Allah ya zo yana bashi labari da cewa ya neman mai gafara, sai ya tawadu. Haba kai da ka zo daga aikin haji an kankare ma zunubanka gaba ɗai, ai kai ya kamata kai mana addu'a ba ni ba, saboda tawadu na mutanen ƙwarai. To shi Uwaisu in bai san labari ya bayyana ba cewa Umar ya kyankyasa mai labari matsayin Uwais. Sai wannan mutumin mai matsayi a garin Kufa sai ya sake cewa ka dai nema mini gafara, ka dai nema mini gafara, fastaghfir li, ya sake maimaitawa, ka dai nema mini gafara.
Nan take sai Uwais ya gane akwai wani abu. Fa qala, sai Uwais ke cewa: "Laqita Umara, shin ka haɗu da Umar ne?" Qala: "Na'am." Sai Uwais ya gane cewa lalle asiri ya tono, Umar ya bada labari. Dan haka nan take fastaghfara lahu, sai ya nema ma wannan mutumin gafara, yace: "Allah ka gafarta ma wani." To yanzu bayan an nema mai gafara da sai ya koma cikin gari kuma, ai ashe Uwaisun nan kenan, misali ne muke badawa, kun san Uwaisun ga da muke renawa, ashe ga matsayin shi, Annabi ma ya bada labarin shi, kuma Annabi bai gan shi ba. Labari sai game gari, ga wali ya bayyana, ga shehi. Nan take sai jama'a suka fitine shi, shine fafatina lahu nasu, sai mutane suka fitine shi. Wanga ya zo ya ce a nema mai gafara, wanga ya zo ya ce a nema mai gafara. Ka san mutane wani bi da sun ji labarin ga wani abu ya bayyana, wani bi ƙarya ma ta sa mutane sun zabara da labari gaskiya. Wai wani ne aka samu yana ma mutane addu'a, sai ka kawo ruwa shi ma addu'a ya toha ma wani babban shehi. Ashe kai shehi kana da cutar baki, yana da wata cuta ta abinda bakin mutum na jini, an gane ko? Wani abu da ake ce ma kamar akum, in da ko abin ga yake yi, ko hannu ya sa cikin baki, nan da nan jini shi tar zubo mai ga baki, ba a sani ba. Mutanen gari duk sun ka ɗauki cuta, marmakon a samu lahiya, a ce kai shehi ko aswaki ba ka yi. Ya ta sama mutane, sai da an kai ta zakkowa likita ana ta bincike, ashe wai addu'a da yake musu, tohi da yake na miyau. Kaga ko a shari'a inda aka ce a yi tohi, ruqya da ake yi ana tohawa cikin ruwa, ba miyau ake tohawa ba. Amma wasu saboda rashin bincikan malamai da jahilci, sai ga in mutum zai yi addu'a wai sai ya toho miyau cikin hoppo ya toha ma majina. Abin da ake so, iskan karatun da kake yi da bakinka, iskan ne ake so yana shiga cikin ruwan, ba tohi ake yi ba. Ko addu'a da ake yayin kwanciya da Annabi ya ce mu karanta Suratul Ikhlas, Suratul Nas, Ayatul Kursiyu, mu shahawa ga jikinmu, kaga hannunka kake karawa kusan bakinka, iskan bakin ne ake so ya rinka taba tahin hannuwanka, sai ka shahawa ga jikinka, ba wai miyau za ka rinka tohawa ba. An gane ko? To yanzu sai mutane suka fitini Uwais, da ya gane haka zai fada kai ne cikin halaka. To sai Usair yake cewa fantalaqa ala wajhi al-ard, kurum Uwais sai kama hanya ya tafi cikin ban kasa, kurum aka neme shi aka rasa, Uwais ya tsere. Kaga wanga shine waliyin Allah ko? Shine nagartattu masu ɓoye kansu, masu ɓoye kansu, waɗanda sun san suna da wata falala wurin Allah, sun san suna da wasu abubuwa saboda yadda suke da nagarta wurin Ubangiji, amma ba sa bayyana ma mutane. Malaman sunna da yawa wasu na da wasu al'amuran su na rayuwarsu, sun san suna da wasu falala daga Allah maɗaukin sarki, amma saboda kamun kai, saboda tawazu, sai su ɓoye kansu, ba sa bayyanawa. Wani da yana da wasu abubuwa da yawa da Allah maɗaukin sarki ya bashi, amma bai bayyanawa. Shi yasa daɗin sunna. Amma dan bid'a bai da ma sai ya ce shi yana da, bale a ce yana da. Waɗanda suke naɗa ma kansu rawanin su waliyai ne, mutum ya ɗar alaka da bokaye, ya zo ya ce ma shi waliyi ne, yana ruwa ido. To kaga su nan ƙwarai, kaga su waliyan Allah na ƙwarai, kaga ɓoye kansu yake yi. Kaga OSC saboda jin tsoron hitinan mutane, saboda mutane sai su hitine ka, su jewa ka cikin matsala. Kana yi dan Allah, haka koma kana yi ba dan Allah ba. Kamar yanzu irin sana'o'i da galibi malumai suke jewa kansu cikinsu, sana'o'i masu haɗari, sana'o'i masu haɗari ga malami, suna da haɗari ga malami mai da'awa, illa man rahimahullah, sai wanda Allah ya kare, kuma wanda ya nemi agajin Allah, kuma wanda ya taka tsantsa cikin rayuwarsa. Sana'a ta farko, sana'a ta arruqya, yin ruqiyya. Kaga wannan sana'a, wannan yin abu, tun ya maida wannan abin sana'a, wallahi hadari ne mai girma ga ustazai. Yin ruqiyya kamar da ake cewa ruqya, mutane da yawa ta wannan hanya wani zai faro da kyaukyawan niyya, amma wallahi sai shi lalace. Daga nan yana yi dan Allah, har shi fara cewa sai an biya shi zai yi. Daga nan haka iska mutum na mu'amala da mata. Wallahi sana'a ce da malami, ko mu ce ban maza mu kira sana'a ba, tunda malamai suna gargaɗi cewa mutum ma ya mai da abin sana'a, wannan yana da hadari ƙwarai. Malamai sun tsoratar kakka sake mai yin ruqya ya mai da abin sana'a, shi kawai wai sana'a ta ruqiya, wai wani har shago zai kamawa, wai shagon yin ruqiya. La hawla wala quwwata illa billah.
Abinda ba kai ne ke yi ba, Allah ke yi, kuma ka mai da abin sana'a. Taimako ne da zaka taimaka ma al'umma. In wani ya fada cikin hadari ko ya fada cikin masifa, ya samu cuta ko ta aljani ko wasu cutoci da ke damun shi ga jiki, sai ka yi mai, ka karanta mai Alkur'ani, ka karanta mai abin da ya sauƙaƙa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah shi warkar da shi. Ba kai ke yi ba, Allah ne ke yi. Amma wani sai ga ya kama shago, wai shi ruqiya yake yi, sai an zo sai an yi jinga, ga abin da ma za ka bani sannan in yi, sannan in ya warke ga abin da za ka bani. Kaga wannan abu ga malami, mutum ya mai da abun wallahi sana'a, hadari ne babba. Ko mutum ya rusumci yin abun, hadari ne shi ma. Da sana'a ta aikin haji, mutum ya zamanto mai agence ga malami, malami mai da'awa ce ya buɗe agence wai ta taya aikin haji da umara. Wallahi abu ne mai hadari ƙwarai. Kana yi dan Allah sai ka fara cuta, saboda yau da gobe, yau da gobe malamai da yawa suke kawo, ake samun su suna ana tsine musu albarka. Malami abin da ya dace shi karantarwa, ya karantar, in hajjin ne ma ya karantar da alhazai, ya koya musu abin da ya tabbata bisa sunna. Amma kaga mutum ya buɗe kamfani wai shi mai zuwa aikin haji da umara, wallahi in ba Allah ya taimaki mutum ba, yanzu kana jin an fara tsine mai cikin gari, saboda da yawa suna zaluntar mutane. Wani ya ba da kuɗin shi ya ce yana so ya tai aikin haji, ka tara kuɗi masu yawa, sai kaga kuɗi sun tara ma ga ka da miliyon 200, miliyon 300, miliyar guda ma na mutane. Sai ka fara sa su wata hanya, ka ce bari in yi wata 'yar kasuwa kafin lokacin ta yashi, ko bari in sai abu kaza kafin lokacin ta yashi na ya dan karo in saida. Mutum dai ya ta wasa da kuɗi, sai lokacin tahowa yayi, ga lokacin tahowa yayi kuma babu kuɗin alhazai da sun ka ba da. Ka yi wata 'yar tuwa-tuwa ko ka sai wasu abubuwa ka ta more rayuwa. Yanzu sai ka kirkiro ƙarya, sai ka ce ma alhaji ka nema mai passport, ka nema mai visa, babu visa. Ka kirkiro ƙarya ka cutai, ka ta ƙarya, ka ta zaluntar mutane. Na yi ko fasfor, ko su ce za mu yi muku fasfor, alhali kuma shi ya san kuɗin nan ba mamaki wasu mutane ne da suka biya ba da aka yi musu suma wannan ƙarya, an ga ce ba a samu visa ba, visa ta waɗannan kuɗin su ne zai tarawa waɗanda ba su ta baɗi ba. Cikin waɗanda ku da kun ka biya bana sai a biya muku su waɗancan na baɗin su za a biya ma ku na bana, sai a ƙirƙiro ƙarya ba ku samu visa ba, ai ko da mun ka dunduma visa ta yi wahala bana, don haka kai haƙuri habbaɗi. Ƙarya yake yi, ya canja kuɗi ne. Ko a ba su kuɗi na alhazai a tai wajen yanka ga sallah aikin haji, sai su tara kuɗin alhazai na hadaya. Alhazai da suka ba da kuɗi, yin hadaya ga wanda ya tamattu'i wajibi ne, sai a tara kuɗi jika 200, alhaji 100, alhaji 200, kowa jika 200 ko jika 150, a tara kuɗin alhazai da ya kamata a tai a abatuwar a yanka musu hadaya su ranar sallah. Sai ka iska bai wuce a yanke rago biyu ko uku, waɗannan kuɗi sun taushe su. Daga wa? Daga malamai wa? Ana samu daga malamai, malamai masu agence agence, koko ba a ce malaman ba, har waɗanda ma ba malaman ba, ai haramun ne suka yi ko. To kaga hadari ne ga malami. Na yi rubutu zuwa na duka aikin haji da nake zuwa, ina rubuce-rubuce kan mashakil, matsalolinmu na aikin haji, musamman cikin ƙasashenmu. Wani ma da ni wani bincike, wallahi in kuka ga abubuwan da yi, Allah Allah dai shi kare mu. Suna cutan mutane, ko a nuna ma mutane ga inda za a sabke sunan gida, a yi ta gwadi ga tele, sai kun zo masarkin da aka sauke mutane can cikin daji, ko wata otel wadda bata dace ba a kai alazai, sai a kai bayan Allah can. Kaga an yi yaudara ko? To wallahi waɗannan ayyuka guda biyu suna da haɗari ga malami, suna da haɗari, suna da haɗari ƙwarai. Saboda shi malami abin da ya sa haɗarin ya fi, ana kyautata mai zato. In malami ya yi abu, mutum 1000 za su yin abin nan, ba a ganin girma na laihi. Amma malami guda in yayi abin zai kambama, duniya za ta yaɗuwa, a ce malamai haka suke yi. To sai an yi hattara, Allah ka kare mu. Akwai matsaloli da yawa, in ka ji wani ana baka labari, sai kaga an kama abin nan a ce malam wani Allah ya tsine mai albarka. Na taba samun wallahi mutumin da ya zo ce uwan malam wani da shi Allah ya tambade musu albarka, ya tsinuwa. Ni ce la haula wala, kuma cikin group, wata group ce. Saboda mi? Ya ce ya biya ma uba ne aikin haji shekara 2, duk shekara sai ce mai babu, babu, babu visa, kuma kuɗin nan ya canye su ne. To kaga me ya kai wannan lalacewa? To aiki ne da yake da hadari, ruqya da zuwa aikin haji ga malami. Ku bar masu kuɗi su yi ta yi, ku ku ta karantar da mutane. Ban ce malami kashe ba fa, inda ya san zai kiyaye kuma ya ta roƙon Allah agaji, amma wallahi hadari gare shi, ba abu ne mai sauƙi ba, saboda kuɗi suna da matuƙar hadari, kuma abu ne wanda baka iya zuwa ka faɗa ma mutum cewa na canye kuɗinka. A yanzu ƙarya za ka ƙirƙirowa, eh, ƙarya za ka ƙirƙiro mai.
Za ka kirkiro mai ta cewa ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga matsala kaza, sai da mun ka bincika cikin sunanka wajen passport, ashe an samu S, ashe kuma shine S gawa, an samu S wajen passport, an yi rijetan passport ɗinka. Da haka kuma ga lokaci ya ƙure, yanzu ba ya za a yi a samu passport, ga lokaci ya ƙure. Ko in ma passport ɗin naka ga hannu, sai a ce ai visa, mun tura sunanka wajen visa, kaza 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 dai shi dai shirga ma wata babbar ƙarya. Shi yasa Allah ya kira da ranar tashin kiyama yawma tubila sara'ir, ranar tuna asiri. Wani kana gan kana girmama shi, mutunan ƙwarai ne, sai gaban Allah kai ta jin labari, ai kaza da aka yi wane ne, ai kaza da aka yi an yi cuta kaza, ana waye yi ta. Ashe Allah ka tsare mu. Kaga girma ya zube ko? Allah ka rawa mana asiri duniya da lahira. To uwansu nan take sai aka neme shi kurum aka rasa. Mutanen ƙwarai kenan. Rawahu Muslim, Imam Muslim fitar da wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslimin, a cikin wata riwaya ta Imam Muslim aidan malice an Usair ibn Jabir radiyallahu anhu anna ahlal Kufa, yake cewa mutanen Kufa wafadu ala Umar, sun kama Umar, sun zo wajen ziyara, suka kama Umar ziyara radiyallahu anhu, Allah ya kara tabbata a gare shi. Yanzu da suka kama Umar ziyara, a cikin wannan ruwaya sai shi Umar yake cewa afikum rajulun, shin cikin ku, a'a, wa fihim rajulun mimman kana yaskharu bi Uwaisin. Cikin waɗannan mutane da suka kama Umar ziyara daga garin Kufa kenan, bayan Uwais ya bar wurin Umar ya koma Kufa da zama ko? Ai da ba Kufa yake ba ko? Da ina yake? Ina Uwaisu da asali yake? Da Uwaisu Yaman yake. Kenan da ya zo wurin Umar ne, bayan ya ƙara abin da ya kashi, sai ce ma Umar zai koma yanzu Kufa da zama. To yanzu bayan ya koma Kufa da zama, wata rana sai mutane baƙi 'yan Kufa wafadu ala Umar, sai suka kama Umar ziyara radiyallahu anhu. Daga cikin mutanen sai yake cewa wa fihim rajulun mimman kana yaskharu bi Uwaisin. Daga cikin mutanen akwai wani wanda yake ma Uwaisu izgili, yana ma Uwaisu izgili daga cikin mutanen, saboda bai san matsayin Uwaisu ba. Gashi dakon dakon, ga kaya babu wadata, gashi bai da cikakken wadata cikin gidan shi. Yana mai izgili daga cikinsu saboda bai san matsayi ne ba, bai san wane ne ba. Shi ne yake cewa mimman kana yaskharu bi Uwaisin, daga cikin su akwai wanda yake ma Uwaisu izgili. Fa qala Umaru, sai Umar yake cewa hal hunaka ahadun min alqaraniyyin, shin daga cikin ku akwai wanda yake daga cikin kabila ta qarn, qarniyin kenan, wanda yake min qarn summa min murad kenan, kabila biyu ne ya game wuri guda. Shin akwai wanda yake cikin kabila ta qarniyin? Yayi tambaya. Faja'a dhalika ar-rajulu, sai kurum wannan mutumin ya hito wanda yake ma Uwaisu izgili. Faqala Umar, sai Umar yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad qala, lalle ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata ya ce inna rajulan yatikum min al-Yamani, ku sani da cewa wani mutum zai zo muku daga Yamani, yuqalu lahu Uwais, ana kiransa Uwais, la yad'u bil Yamani ghayra ummin lahu, bai bar kowa a garin Yaman ba, bai da kowa a garin Yaman sai dai uwa ɗai da yake da, mutum guda yake da shi ne, uwa ce kaɗai gare shi a garin Yaman. Shine la yada'u bil Yaman, bai baro kowa ba, ghaira ummin lahu, sai dai uwarsa da yake da ita a cikin wannan gari. Qad kana bihi bayadun, yana da wani hori na cuta. Faɗa Allah ta'ala, sai roki Allah, fa azhabahu, sai Allah madaukin sarki ya warkar da shi daga wannan cuta. Illa mawdi'ad dinar, sai dai wani tambari da yake da shi kamar dinari, aw dirhami, ko kamar dirhami da ya masa saura. Faman laqiyahu minkum, duk wanda ya haɗu da shi daga cikin ku, falyastaghfir lakum, ku neman mishi, ku neme shi ya neman muku gafara. Umar na ba da labari. Kaga shi wannan mutumin bai ma Uwais izgili, bai san matsayinsa ba, yana masa izgili. In kaga mutum kaka mishi izgili, baka san matsayin shauran Allah ba, baka san matsayin shauran Allah ba. Shi yasa musulunci ya karantar da mu ladabi da girmama mutane, ladabi daga girmama mutane. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana hadisin da mun karanta baya, bawan Allah da Allah ya turo mala'ika dan ya jarabci wasu bawan Allah da ba su da komi, ba su da dukiya, ba su da komi, Allah ya ba su. Sai Allah ya turo wani mala'ika da siffan mala'ika, ya zo yana bara da dakon dakon da cuta ta albaras, cuta ta makero. Kowane ya zo wuri ne wanda yake makero, mai cuta ta makero da kuturta, in ya zo wuri ne wajen bara, sai ce nisanta daga gare mu da Allah.
Sai ya ce waƙa kai ma ka kasance haka wada ha ka kasance haka, Allah ya warkar da kai. Zai ce a ni ban yi zama haka ba, ban yi zama haka ba. Musamman kaga in ba gari guda ne ba, mutum ya yato daga wani gari talaka dakon dakon, ya zo cikin wani gari ya girmama, ya zama babba, ana girmama shi. Ka zo ka ce mai da na ya zama, na san ka lokacin da kake da velo, na san ka hoda da kake zuwa kana bara a taimaka ma. To kaga in maki Allah ne, maki gaskiya, sai ce a ba ni ne ba, ka da yalla ko muna ya jayi. To shi yasa dai in kaga mutunan ƙwarai ka girmama shi, haka in kaga mutumin da yake cikin kaskanci kakka walakanta shi, kakka walakanta mutum. Sai Umar ya bashi labarin wane ne Uwais. Dan haka yake cewa fal yastaghfir lakum, ku neme shi ya nema muku gafara. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya an Umar radiyallahu anhu, daga Umar yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna khayrat tabi'ina rajulun yuqalu lahu Uwais. Mafi alkhairin tabi'ai, tabi'ai su ne waɗanda suka biyo bayan Annabi, ba su ga Annabi ba amma sun yi zama tare da sahabban Annabi, su ake ce ma tabi'ai. Yake cewa mafi alkhairi daga cikin tabi'ai gaba ɗaya, Annabi ya ce Uwais, shine wanda ake kira Uwais. Walahu walidatun, ya kasance yana da mahaifiya. Wa kana bihi bayabun, yana da wata cuta ta, yana da wani hori hori na cuta. Annabi ya ce famuruhu falyastaghfir lakum, ku neme shi ya nema muku gafara. To kaga Uwaisu yana da daraja. Me za mu ɗauka cikin babin ga da muke ciki? Menene abin da yake da alaka da cikin wannan hadisi da mun ka karanta da babin da muke kai? Wace faɗa mana wace alaka ke da kwai ciki babin da muke da wannan hadisi da malai koro mana dogon hadisi? Wace alaka gare shi da babin mu? Eh?
Girmama alkhairi kuma da karrama mutum ko ba san shi.
Da karrama mutum. Eh, kusan haka nan ne, amma bai hito daidai ba. Eh, girmama abu ta alfarma. La, har yanzu bai hito daidai ba. Jamil jiddan. Neman addu'a wajen mutunan ƙwarai. Kun lura, ai in kun lura cikin babin da muke, babi zama tare da mutanen ƙwarai, na ɗai shi Uwaisu bai zamna da su ba. Sannan na biyu akwai kuma abuta da su, akwai kuma neman mutanen ƙwarai su yi maka addu'a. To in kun ka lura, abinda Umar ya nema ga Uwais kuma abinda Annabi ya nema a nema wajen Uwais shine yayi addu'a. Kenan kun ga mahallu shayar cikin wannan babi, mutunan ƙwarai wanda ake kyautata ma zato, sai ka ce wa na kai mini addu'a. Shine mahallu shahid abinda wannan hadisi yake so ya nuna mana. Kuma kaga wata hikima ta Ubangiji, kaga wannan Uwais din duk darajarsa bai kai darajar Umar ba, duk darajarsa bai kai darajar Umar ba. Kuma ba mutum ne wanda ya shahara wajen ilimi ba. Cikin tabi'ai ma akwai waɗanda sun sha gaban shi mi'a bil mi'a, 100 cikin 100 wajen ilimi. Cikin tabi'ai ma baka taba shi an rawaito wata magana daga Uwais ba in ba wanga hadisi ba. An gane ko? Baka taba ji ba. Amma kaga su Ibn Sirin, kaga manya manyan tabi'ai ne, kaga sun sha gaban shi wajen ilimi. Muhammad ibn Sirin, kaga su kana jin su tabi'ai ne, kana jin abubuwan da suka rawaito na ilimi da maganganu ɗaliban su Abdullahi dan Abbas, baka shan Uwais ciki. Uwais bai shahara da karatu, bai shahara da ilimi ba. Amma kuma kaga ga wata daraja da Allah ya bashi wadda hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin darajar da Umar yake da ita, amma gashi Allah ya bashi wata falala da Allah bai ba su Umar da su Abubakar ba. Kaga har gashi ana cewa Umar ya zo wajen shi ya nema masa gafara wajen Allah. Kina kaga ita falala kowa wani Allah na bashi falalar da Allah ya so, Allah na bashi falalar da ya so. Malam zai fassara mana ɗaiɗaikun kalmomi da suke cikin wannan babi. Malam ce qauluhu ghubara'in nasi, maganarsa da yake cewa na son in kasance cikin gubara'un nas ahabbu ilayya, shi na fi so in kasance cikin gubara'in nas. Malam yake cewa bi fatahil ghaini, ana ma ghainun fataha al mu'jama, ghainun mai da, wa iskanil ya'i, ana ma ya'un sukun, wa bil madd, tare da madd. Malam yake cewa wa hum fuqara'uhum, Ana nufin talakawa cikinsu. Was'alikuhum, da kuma marasa shi waɗanda suke talakawa. Wa man la yu'rafu ainuhu min akhlatihim, daga kuma cikin waɗanda mutane ba san su ba. Kenan abinda sai Umar da Umar ya ce mishi, ko in baka takarda in rubuta ta, in kashe Kufa ka ba gwamna. Sai yake cewa na yi so in kasance min daga cikin ghubara in nas. To shine malai ke fassara mana abinda ake nufi da ghubara, shine wahum fuqara'uhum, sune talakawa, was'alikuhum, kuma da marasa shi, wa man la yu'raf ainuhu min akhlatihim, kuma daga cikin waɗanda ba a san su ba, mutane ba san su, mutanen gari. Malaka cewa wal amdad jam'u madadin wa humul a'wan. Waɗanda ake nufi amdad, waɗanda suka zo da kenan daga Yaman, suka zo amdad ɗin nan, su ne 'yan agaji, shine humul a'wan, su ne masu kawo agaji. Wannasirun, masu kawo taimako, alladhina kanu yamudduna almuslimina fil jihad, waɗanda suke kawo musulmai agaji ai an za a ta wurin jihadi, su ne ake rihi da amdad. Kenan jam'i ne na amdad, kenan jam'i ne na madadin. An gane ko? Malaki cewa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, daga Umar dan Khattab, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala, yana cewa ista'azantu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil umrati, yake cewa wata rana na nemi izini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan in tayi umara. Kenan Umar ya tambayi Annabi, ya ma'aikin Allah, ina so in je umara, a lokacin ana Madina, saboda falalar da ke da kwai. Ya tambayi izinin Annabi. Fa'adhana li, Umar yake cewa sai Annabi min izini, yace in tai ba matsala. Wa qala, sai Annabi yake cewa la tansana ya ukhayya min du'aik, ya kai dan uwanmu, ya kai dan uwata, kada ka mance da mu cikin addu'a kayan kashi, kada ka mance da mu cikin addu'arka. Fa qala, sai Umar yake cewa fa qala kalimatan ma yasurruni anna li biha dunya. Sai Annabi yake cewa, Umar yake cewa sai Annabi ya faɗi wata magana wadda wannan magana ta fi soyuwa gare ni sama da a ce an bani duniya. Annabi ya ce in ka tai ka kamance da mu wurin addu'a. Zai ke cewa wannan maganar Annabi da ya faɗe ta, na fi jin daɗin ta sama da a ce an bani duniya gaba ɗaya. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, qala, Annabi yake cewa ashrikna ya ukhayya fi du'a.